صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، masu kallonmu da sauraronmu wannan tasha mai albarka Afirka TV 3, nake muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan shiri namu mai albarka bi iznillahi ta'ala, Nabiyur Rahma, shirinmu na biyu kenan. Mun ɗauki ayoyi guda biyu dangane da Allah yadda ya siffata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tausayi. Mun ɗauki aya a cikin suratu Al'anbiya da aya ta 159 a cikin suratu Ali Imran. To sannan ga ayoyi guda biyu a wannan shiri namu bi iznillahi ta'ala cikin suratu Tauba. Za mu je can ƙarshen surar. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Bil mu'minina ra'ufun rahimun. Allah yake cewa tabbas tabbas laqad ja'akum rasulun, lalle tabbas tabbas manzo ya zo muku, kuma min anfusikum, daga jiki, daga gare ku, azizun alaihi ma anittum, manzon Allah sallallahu alaihi sallama yana girmama akan shi duk abin da zai wahalar da ku. Azizun alaihi ma anittum, ma yashqu alaikum, yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girma sosai. Kuma harisun alaikum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayi ne akan ku ku shirya, mai kwaɗayi ne akan ku ku samu alkhairin duniya, mai kwaɗayi ne akan ku ku samu alherin lahira. Harisun alaikum. To sai Allah ya siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffofi, ya ce bil mu'minina ra'ufun, kuma ga muminai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'uf. Wanda wannan siffa ce ta Allah, Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da wannan an ce arrafatu a'la ma'anir rahma. In an ce arrafa, mana tafi rahma girma. To Allah ya siffata annabi sallallahu alaihi wasallam da arrafa, ce bil mu'minina ra'ufun. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi ne ga muminai, sannan kuma rahimun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ga tausayi, mana rahmar kenan da babba da wacce take ba babba ba, duka Allah mai girma ɗaukaka ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim. To don nan muka duba a ayan an ambata mana abubuwa guda biyu, arra'fa sai kuma arrahma. Sannan a ayan kuma an kaddamar mana da arra'fa ala rahma. Da wannan fil ayati taqdimur ra'fati ala rahma bi'tibari anna atharaha, ita arra'fa tasirinta shine daf'ul madar, duk wani abin cutarwa ita za ta kawar da shi. Sannan kuma an jinkirta rahma bi'tibari anna atharaha, ita kuma tasirin rahma shine mai jalbul manafi. To don nan kenan in ka duba wannan tana tunkuɗe mafasid, wannan kuma tana jawo manafi. Da wannan suke cewa wal awwalu ahammu min athani.
Da wannan kenan na farkon ita ce arrafa, mana tafi mahimmanci fiye da rahma ke. Da wannan dar'ul mafasid yaya muqaddamun ala jalbil masalih. Da wannan kenan Allah mai girma ɗaukaka ya siffata manzon shi a nan sallallahu alaihi wasallam da siffofi guda biyu wanda suke siffofi ne na Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan kuma wannan tausayin Allah mai girma ɗaukaka ce bil mu'minina ra'ufur rahim, Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Da wannan mu duba ayan Allah mai girma ɗaukaka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku to yana girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan mu duba wasu misalai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan kada ya tsananta ma al'ummar shi ba, ya ce la'akhartu salatal isha ila thuluthil layl, da ya jinkirta sallan isha zuwa thuluthin dare. To amma annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin tsoro kada ya tsananta ma al'ummar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan har yanzu yake cewa laula an ashqa ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Da ba dan ina jin tsoro kada in tsananta ma al'umma ta ba, to lalle da na umarce su da yin aswaki kowace sallah. A wata riwaya laula an ashqa ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. Da ba dan ina jin tsoro kada in tsananta ma al'umma ta ba, to da na umarce su da yin aswaki gurin kowane alwala. Duk alwala kai aswaki. To wannan babu iskali kenan, duk alwala kai aswaki, duk sallah ma kai aswaki. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku to wannan yana girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu duba tausayin manzon Allah sallallahu alaihi sallama wajen yin sallah tare da sahabbai sallan tarawih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah daren farko, dare na biyu, dare na uku annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Saboda me ya fito? Saboda ce ya ji tsoro kada a wajabta musu. In an wajabta kuma sai ya kasance mutane da dama ba za su iya sallar daren kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da su ba. To wannan lalle Allah ya siffata annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayi a wannan aya, azizun alaihi ma anittum kuma harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga sallah, Allahu akbar, yana so ya tsawaita, to amma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kukan yara a baya, to baya so ya tsananta ma iyaye mata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita sallar. To duk abin da zai wahalar, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu sauƙi. Da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Lalle wannan addini mai sauƙi ne, babu wanda zai tsananta kuwa sai addinin ya rinjaye shi. Da wannan mu duba hadisin Anas ibn Malik da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Anas ibn Malik ce ja'a thalathatu rahtin ila buyuti azwajin nabiy sallallahu alaihi wa sallam yas'aluna an ibadati falamma ukhbiru, da aka gaya musu yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ibada, ka annahum taqalluha, sai suka ga kaman annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta mai komai da komai, su ba gafarta musu ba, to amma kuma ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bautan Allah. Ɗaya daga cikin su ya ce amma ana fa usalli laila abadan wala anam. Ɗaya ce shi kam kullun dare sallah zai ba bacci. Ɗayan kuma ya ce asumu dahara wala uftir, kullun da kullun azumi babu shan ruwa. Ɗayan kuma ya ce wa ana a'tazilun nisaa wala atazawwaj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a da ya da aka gaya mai ce ku ne kuke faɗin kaza da kaza, ce lakinni ana usalli wa anamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna musu hanya madaidaiciya. Harisun alaikum Bil mu'minina ra'ufur rahim. Yace lakinni ana usalli wa anamu, ce shi yana sallah kuma ya barci, wa asumu wa uftiru, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi sannan yana shan ruwa, tawassut kenan. Wa atazawwaju nisa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana aure. To wancan sabin da ya ce shi kullun ba barci ya wuce iyaka kenan. Wancan kuma da ya ce kullun ba wasa, kullun azumi, shi ma ya ƙetare iyaka kenan. Wancan shi ma da ya ce babu aure ya ƙetare. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna musu tsaka-tsaki, sai yake cewa famar ragiba an sunnati to falaysa minni, duk wanda ya ƙetare sunnata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce baya tare da shi. To wannan kenan harisun alaikum, annabi sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayi ne ga duk abin da zai amfanar da ku duniyarku da lahirarku. Da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wasiyoyi, yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz, wasta'in billahi wala ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala ash-shaytan. To lallai tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gangame kowa da kowa. Yace lallai mumini mai ƙarfin imani, mai ƙarfi a gangan jikin shi, shi Allah ya fi so fiye da mumini mai rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف ما وفي كل خير. A wancan mumini mai ƙarfi akwai imani, mumini mai rauni ma akwai alheri. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah a cikin dukkan al'amara. Ihris ala ma yanfa'uka, yawa kai ƙoƙarin kwaɗayin abin da duk zai amfanar da kai. Kaga harisun alaikum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanya. Kuma harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, sai ce wasta'in billah wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah kada ka gajiya. In abu ya same ka karkace inda na yi kaza da kaza da kaza zai faru, ka ce qaddarallahu wama sha'a fa'al, haka Allah ya kaddara, kuma abin da Allah ya kaddara shi yake faruwa. Domin lau in ka ce inda na yi kaza da kaza da kaza zai faru, yana buɗe maka ƙofofin shaiɗan. Da wannan ayar mu ta uku kenan bi iznillahi ta'ala a ƙarshen suratu at-tauba. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya al-akhirah, ya sanya mana ikhlasi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khaira.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.